Hadiza Sani, Kura a Gama Lafiya.
Daga wani gari kika zo nan?
Kura a Gama Lafiya, yankin Rijiya.
Yankin Rijiya, wace ƙaramar hukuma kenan?
Ƙaramar hukumar da nake ta Uban Ƙasa Sarkin Yaƙi, yankin Rijiya, Gusau ne. Nan ne duk Tsunami.
Me ya kawo ki wannan wuri?
Abin da ya kawo ni wannan wurin, sahali ne ya faɗa mana. Muna nan da azuhur. Muna nan sai ga mu da ɓarayi sun kai mana hari cikin garinmu Kura. An ka ce mana ga ɓarai nan, mu tashi mu ta gudu, ga su nan tahi. To sun ruƙa kike ma ba mu ruga ba, sai mun ka shige cikin ɗakuna, mun ka rufe ɗakuna. Muna rufe ɗakuna kawai suna ta harbe-harbe cikin gari. Nan take sun ka halbe mana mutum 11 maza. Sun ka halbe mutum 11 maza, saura mata sun ka tai da wasu. Amma mu Allah bai sa sun ka tai da mutum ko gudan mu ba dai a cikin wajen lungun mu. Sannan sahiya ta yi, an ka ce mana ga su nan tahe, za su ƙara ɗaukan matan da ba su ɗauka ba. Da nan sai mun ka, dan ni ko da na hito a gida, ban hito da hijabi balle takalmi. Sai nan gari na Geba wata mata ta gani ni ina tsakar tahiya, ta bani Ta bani takalmi, ta bani takalmi, ta bani sadaka hijabi.
Wancan.
Mun ka zo nan Tsunami, garkar Sarkin Yamma.
So nawa aka shiga garinku?
To mu ko kwanan ga an shiga garin mu.
Eh, wai ai sai ki gaya man so nawa aka kawo muku harin?
Hari da aka kawo mana yanzu dai zuwan su yanzu zuwan su kusan 10 suna zuwa garin mu. Dan ma kwanan ga muna da mutum 10, amma ga shekaran jiya an hiddo mutum guda. Yanzu haka yana nan, na tai na gano shi yau.
Na'am.
Ko yanzu yana nan gareji, mutane na zuwa gani ne.
Yanzu kwanan ki nawa a nan wurin?
Ni nan ne. To gaskiya yanzu lokacin tun da dai na hito, tun dai da na zo na an ka ɗauko ni ban da lahiya, an ka kai ni asibiti, an ka ce jini na ka son hawa. To duk fitinun da aka yi, ina dai nan ciki. Yau dai wata na 7 nan cikin garin Tsunami.
Yaya rayuwa take?
Rayuwa kan babu daɗi. Dan gaskiya wani bi in ina tunani ma zan zanna in ta kuka, don ko yanzu ma na ana wata magana in ce kai jama'a ku ban magana don Allah ku tausaya mana, saboda wannan jin daɗin wagga magana wani ko bai jin daɗin ta.
Ya kike yi wajen samun ci da sha?
To ci da sha gaskiya alhalin duniya dai ni dai ba ni zuwa bara, amma ni ko yanzu na tura yara na su tai su biɗo mana abin da za mu ci. Yara na ina tura su biɗo mana abin da za mu ci, mu abin nan ne mu samu abinci, wani bi mu samu, wani bi kuma ba a samun abin da za a ci, sai dai a sa haƙuri gaba, saboda shi al'amari na duniya Allah duk zai kawo mai rai jarabawa.
‘Ya'yanki nawa?
Ɗiyana shidda.
Suna ina?
To guda ma yanzu haka magana da aka yana Taraba, shi a babban ɗana.
Sauran fa?
Saura guda na nan, ɗa namiji ne, yana nan da shiya. Sannan ina da ɗiya mata, duk muna nan tare.
Babu wadda ta aure cikinsu?
To wa'anda sun kai aure ya kaga ba ni sa cikin lissafi, saboda duk suna wajen mazaizan su. Kaga wannan nauyi ba nau ba ne.
Eh, amma dukansu ai shiddan daidai ko?
Eh, a ba dukansu shidda.
A'a, to ai duka ya kamata ai.
A duka.
‘Ya'yanki nawa?
To ni ɗana 12.
Oh, to. Na'am. Yanzu me kike so?
Abin da naka so, to ka sani yanzu duk abin da naka so matuƙa bai haka abinci ba. Tsakani da Allah duk abin da za a bani yanzu bai wuce kawar ga abinci. Don saboda ma yanzu ga muna alhalin ga da ake ciki, sallah za ta zakkuwa ko abin da za mu ci shi muka wa tunani. Ko ba gaskiya ba.
Wani kira ke gare ki ga hukumomi da kuma sauran waɗanda za su iya agazawa?
To, hukuma muna roƙon taimako ga Allah, muna neman taimako ga hukuma. Hukuma ta taimaka mana saboda dai ta san da hukuma gaskiya yanzu ba mu cikin jin daɗi, ba mu cikin farin ciki. Don duk duka yanzu ga rayuwa da wanda annan da mutunan ƙauye ba wanda a cikin jin daɗi.
Saboda dai in naka bai cikin wani abu, naka na ciki. Hukuma ta taimako mana da abin da za mu ci. Don Allah, don Allah ta taimako mana. Sannan ga muna da yaranmu, ba mu da suturar za mu samu su ga sallah. Kowa na son in lokaci ya yi sallah ta yi, na son yaro ne ya to fes, amma mu ga mu san wa za mu yi ba.
Allah ya kawo mafita.
Amin.
Na gode.
Na gode.